Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Faruk kashi na biyu. Tunina na hango motar David ta fito da sauri, tana jira ya ƙarasa fakin ta masa magana. Yana fitowa kuwa ya yi saurin komawa ɓangaren da Faruk yake, ya buɗe masa ƙofa. Tunina na ƙoƙarin towa inda suke, Faruk na fitowa daga cikin mota. Kansa na ƙasa, ita kuma tana kallon wayarta da kira ya shigo ciki. Da sauri ta ɗauka tana faɗin, "Ma, ina nan, gani nan zuwa." Ta ƙarasa maganar tana juyawa ciki da sauri. Faruk ya ƙarewa gidan kallo kafin ya kalli Jebi da ce, "Masha Allah, ni dai tun da na zo ina ta cin karo da abubuwan ban mamaki da sha'awa. Banda ma mara kunyar yarinya da na ci karo da ita, ban ga wani abin rashin jin daɗi ba a garin nan, musamman cikin Moka. Ni anya ba zan nemi waje in yi gini ba kuwa, in dinga zuwa ina hutawa?" Dariya David ya ce, "Ai da na ji daɗi, abokina ɗan Malaysia garinmu ya burge shi ya yi gida." Faruk ya ce, "Ai kuwa dai, na ji ina so gaskiya. Ubangiji ya tabbatar mana. Yanzu mu shiga ciki ko?" David ya faɗa. Wani irin faɗuwar gaba Faruk ya ji, zuciyarsa na bugawa cikin sauri-sauri. Nemawa kansa nutsuwa yayi, cikin ransa yana karanto "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ajiyar zuciya ya yi na ƙarfin hali kafin ya amsa wa David da "Okay. Mu je." Daidai ƙofar da za su shiga fadar sarkin al'adu suka ci karo da wani dattijo. "Ah, David, bakon naka har ya iso ne?" David ya amsa da murmushi, "Eh, wallahi Abba." Dago da Faruk zai yi suka haɗa ido da Abba, wani irin yanayi dukkanin suka shiga wanda ba san dalili ba. Kallon kallo suka tsaya suna yi wa juna na tsawon sakan 30. Faruk ne ƙarfin halin katse shirin da faɗin, "Barka da warhaka Abba, ina wuni? Fatan mun same ku lafiya." Murmushi Abba ya yi kafin ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah. Barkanka da zuwa. Allah yi maka albarka ko?" Faruk da David suka amsa da amin. Abba ya wuce na faɗin, "Ina da meeting, bara in je, sai na dawo ma yi hira." Ya karasa maganar yana fita da sauri. David ya ce, "Wannan shine Alhaji Abdulmalik, wanda yake kanin mahaifina, mutum mai kirki da son mutane. Ɗan gaye ajin farko, duk da kasancewar yana rayuwa cikin gidan sarauta kuma yana da gadon sarauta, hakan sam bai dame shi ba. Hasali ma ya fi son sanya ƙananun kaya fiye da manya kamar yadda ka gan shi a yanzu. Yana nuna mana soyayya da ƙauna fiye da zato, wanda in ba an faɗa ba kai ka ce shi ne mahaifinmu, musamman ɓangaren karatu. Duk wanda zai taso cikin wannan gidan sai ya yi iya bakin ƙoƙari wajen tabbatar da cewa ya samu ingantaccen ilimi. Kuma shi Allah bai ba shi haihuwa ba har yanzu, kuma baya taɓa nuna damuwarsa ga hakan. Yakan ce ai ga mu mun ishe shi." Faruk ya murmushi kafin ya ce, "Akwa gashi tamkar sabon saurayi, baya tsufa." Jebi dai dariya, "Ina zai tsufa? Kullum mutum na cikin ado, har yanzu mata rububi suke a kansa. A yadda aka bamu labari, tun yana matashin saurayi mata ke binsa, kuma har yanzu ma ba su daina ba. Yana da farin jini sosai, don ko ni da nake matashin saurayi, Abba Malik ya fi ni kwarjini da farin jini a gun 'yan mata." Dariya Faruk. Suna ci gaba da shiga cikin fadar, suna ci gaba da tattaunawa har suka shiga inda sarkin al'adu yake. Shigarsu ɗakin, tun kafin sarki ya ɗago jikinsa ya ba shi wata alama da ya gagara fahimta, a ran shi dai ya san cewa dole wani babban al'amari ne ke shirin faruwa ko kuma ya riga ya faru. Durƙusawa suka yi duka suka gaishe shi. Ya amsa cikin izza da isa irin ta sarauta, idanun sana kan Faruk. Duk da cewa David ya sanar da shi cewa daga Malaysia bakon nasa zai zo. Har sai da suka fice idanunsa suka bar kan Faruk, a ran mai martaba yana faɗin, "Gashi da yanayin Turawa, amma babu shakka jikinsa akwai jinin sarauta. Duk yadda aka yi a can Malaysia ma suna da sarauta." Suna fita David ya ce, "Shi kuma wannan shine mahaifina Alhaji Abdulrahim, wanda yake shine sarkin al'adu na garin Moka, kuma ya gaji sarauta ne tun daga wajen kakanninmu. Shi mutum ne da bai da sakewa da mutane, kuma mai tsauraran ra'ayi da kafiya. In ya furta abu baya so a ja da shi, ko kaɗan baya wasa da al'adu, sannan yana da ƙoƙarin kiyaye duk wani mutunci da martabar wannan gida.
Duk wanda ya yi ƙoƙarin kawo tsaiko cikinsa, ko waye shi, sai ya yi ƙoƙarin daƙilewa, domin yakan ce martabar da ƙimar gidan nan tana da mahimmanci a gare shi, tamkar rayuwarsa. Zai iya rabuwa da kowa kuma zai iya ɓatawa da kowa akan martabar da ƙimar gidan nan. In kana neman asali kuma cikakken ɗan gargajiya, to ka samu mai martaba. Faruk ya ce, ai kuwa ka san yawanci haka masu sarauta ke da tsauri sosai. Jefi ta ajiyar zuciya, ya kam, amma fa mai martaba na shi ya yi yawa gaskiya. Falon Hajiya Kaka suka je suka gaishe ta, kasa ɗauke idanunta akan Faruk tai, tana ji a ranta wani da ta sani ne, amma kuma ta gagara tunawa. Hakan ya sa ta kau da kai kawai ta ce, "Ah, an zo min da sabon miji ne?" Ta faɗa cike da tsokana. Faruk ya ce, ai kuwa ga sabon miji kin samu, amma ni ina da kishi, sai dai a saki dukka sauran a barin ni kaɗai. Dariya Hajiya Kaka ta ce, an yi an gama, don ka san dama ni na fi gane fararen fata irinmu. Tuni zan ba su yellow card na saki ɗari ba ɗaya. Duka suka kyalkyale da dariya. Hajiya Kaka ta ce, wai ji lafiya? Faruk ya ce, to fa, inda matar za ta kada mijin kenan. Ai ba jin yaren naku nake ba. Hajiya Kaka ta ce, ai tun da kake da mata ba nufiya, dole ka koyi nufanci. Faruk ya ce, an yi an gama daga yau yanzu ma. Dariya Hajiya Kaka ta ce, in ce kun gama gaishe-gaishen ku samu ku ci abinci, gashi can na sa an haɗa muku. Jebi ya ce, eto, ba mu gama ba, amma daman so nake na ci abinci a nan mu yi sallar magrib tukuna sai mu ƙarasa sauran. Hajiya Kaka ta ce, ya kyautu kam, gwanda hanjin sabon mijina ya fara ɗaukan girki, ban so ya wahala. Kun san mu a zamaninmu mun san salon riƙe miji. Dariya suka yi duka kafin suka tashi suka koma ɓangaren da aka jera musu abinci suka fara ci. Suna cikin ci Jabi da ce, wannan ita ce Hajiya Kaka, mahaifiyar mai martaba da Abba Malik da kuma kilishi Hajiya Kalisa. Ita kaɗai ta rage mana a fannin kakanni. Kamar yadda ka gani, dattijuwa ce mai faran-faran da mutane, ga far'a da wasa da dariya. Tana matuƙar ƙaunar jikokinta sosai, sannan ita ma ba baya ba wajen ado. Duk da cewa ta tsufa, zan iya ce maka gadon Abba Malik ta yi a fagen tsafta da son ado da kuma son jama'a. Faruk ya ce, gaskiya kam har na ji ina ƙaunarta, da ma a ce ni ne nake da kaka kamar ta, da na ji daɗin rayuwa sosai. Jebi da ce, yanzu ma ka sa ranka tamkar ita ɗin jininka ce. Na tabbatar da cewa kuma Hajiya Kaka za ta sa ka ji hakan a ranka, domin kowa nata ne kuma babu bambanci. Bayan sun gama cin abinci suka yi sallah, Javid ya ce, to yar tsohuwa, mun gode da abinci, bara mu karasa gaishe-gaishe ba ko ya samu ya huta. Hajiya Kaka ta ce, a'a fa, ka daina ce min yar tsohuwan nan, kar sabon mijina ya fara guduna, yan mata za ka dinga cewa. Dariya Faruk ya ce, ai ni kallon budurwa yar shekara 16 nake yi miki, ki rabu da shi yan mata na. Hajiya Kaka ta yi dariya, yawa mijin kirki, to sai da safe ko, a huta gajiya lafiya. Damin suka amsa kafin suka fice suna dariya. Bangaren mahaifiyar Jeffrey suka wuce, ita ma ta tarbiye su cike da sakin fuska tare da yi wa Faruk maraba da zuwa. David ya ce, wannan ita ce mahaifiyata, ita ma dai mace ce mai son mutane da son kyautatawa al'umma. Mu huɗu ta haifa, ni ne na uku. Akwai yayuna maza guda biyu, Jamal da Junaid, duk sun yi aure suna cikin gidan nan, suna rayuwa da yaransu. Sai ni da kuma ƙanwata ɗaya tilo Janina da ta kasance mace a cikinmu. Mahaifiyata tana matuƙar bin umarni da dokokin mai martaba, domin ko gyaran murya yayi ta san me yake nufi. In ko ya ce mata kar a yi abu, to ba za ta taɓa aikata wannan abun ba, ko da kuwa ranta na so, in ya ce kawai ta bi babu makawa. Faruk ya ce, masha Allah. Daga nan suka wuce ɓangaren matar Abba Malik. Ta mata karɓe cike da fara'a suna fita. Faruk ya ce, lallai ita ma matar nan tana yanayi da mijinta, na ga ita ma tana son mutane sosai. Jabi ta ce, ai Anti Hidaya babu ruwan ta kam, wallahi rayuwarta so simple kamar Abba Malik. Bangaren kilishi Kalisa suka shiga, tana zaune cike da izza ta harɗe kafa kan kujera. Suna sallama, amman karewa Faruk kallo take wani irin kallon banza da rashin isa. Yatsa fuska ta yi ta kalli David, shi kuma wannan fa daga ina?
Kafin Javid ya buɗe baki zai yi magana kenan, sai ga muryar Janina sun fito ita da Arham tana faɗin, "Anti Kilishi, mun dawo." Haɗa ido suka yi da Faruk. Cikin sauri ta ƙarasa inda yake tana nuna shi da yatsa. "Kai ne?" Sai kuma ta yi wani murmushin mugunta ta kalli Javid ta ce, "Ya Javid, wannan shine bakon naka kenan. Madalla, masha Allah." Kilishi ta ce, "Au, shine bakon? Yo, ni na ga mutum ne ai, gashi nan dai. Shi ba Bature ba kuma ba Bafulatani ba." Ta ƙarasa maganar tana na fuska. Javid ya ce, "Shine, mun zo gaishe ki ne dama." Faruk ya ce, "Ina wuni? Fatan mun same ku lafiya." Kanta na gefe ta ce, "Alhamdulillah, yadda kake gani muna lafiya." Javid ya kalli Faruk, "Mu je ko?" Da haka suka fice. Ita ko Janina Abins take da kallo, a zuciyarta tana jin daɗin cewa babu shakka za ta rama marin da ta alwashin ramawa. Kilishi ce ta lura da yadda take wani irin tunani, fuska kuma cike fal da annashuwa, ta zungure ta. "Ke, lafiya kuwa? Ban gane ba." Gyara zama Janina ta yi tana faɗin, "Ai tsuntsu ne daga sama gasasshe har gida, Anti Kilishi. Wannan shine wanda na baki labari ya mare na Amina. Na ji daɗin ganinsa sosai a gidan nan, domin zan samu damar aikata masa abin da ya fi mari ma, in ninka abin da ya min. Lallai sai ya sani cewa ya taɓo jinin sarauta." Kilishi ta gyara zama, "No wonder, na gani bai wani mun ba sam sam, bai kwanta mun ba. Gashi nan dai, abu kamar ba mutum ba, aiko na ɗaure miki gindin ki yi masa yadda kike so, zan taya ki. Ina bayan ki 100%." Arham ya ce, "Ayya momi, ke ke ƙara ɗaurewa Janina gindi tana abin da bai kamata ba. Na tabbatar da cewa in an bincika wannan tsiwar taki kika yi masa har ya mare ki, kuma ba shi ba ɗan ƙasar nan ba ne." Janina ta ce, "Kai ya Arham, ai kullum daman ni mai laifi ce, kuma wallahi ni dai sai na rama ba fashi." Kilishi ta ce, "Au, kai ka fi so ana taɓa mu muna bari? Ai na fi so mutane ko da sunan wani a gidan nan suka ji, su razana, bare kuma ganinsa da har za a yi tunanin aikata masa wani shirme. Ba ruwana da shi ɗan ƙasar waje ne, in ma ɗan ƙasar ciki ne, muna daidai da shi, sai ya san waye taɓa." Dariya Janina ta yi tana rungume Kilishi, "Shi yasa nake ƙaunar ki wallahi momi." Arham kam saboda takaici tashi ya bar ɗakin. Su kuwa suka shiga kitsa abin da za su aikata wa Faruk. Suna fita Jabir ya kai shi ɓangaren Jamal da Junaid, sai da suka gaisa da matansu kafin suka koma ɓangaren Javid. Suna shiga Faruk ya numfasa ya ce, "Lallai masarautar nan da girma take. Ba laifi kam gaskiya. Akwai ɓangaren 'yan uwa da bamu ƙarasa ba. Yawwa, kuma ina so in baka haƙuri duk da cewa na san hakan daman zai iya faruwa. Wacce muka je ɓangaren ta ita ce Anti Kilishi. Ita ce 'yar auta a gun Hajiya Kaka. Tana zaune da mijinta da yaranta su uku a cikin masarautar nan. Arham shine babba wanda muka gan shi da Janina, kuma su ake shirin haɗawa aure. Sauran mata biyun kuma, Amima da Amna, suna school Amina. Anti Kilishi ba ta fiye son mutane ba, bare tana jin cewa a kullum ita sama take da kowa kuma ta fi ƙarfin kowa. Zan iya cewa ba ta da daɗin sha'ani sam-sam. Shi yasa ban yi mamakin tarbar da ta yi mana ba." Faruk ya murmushi ya ce, "Ayya, ba komai, ai daman kowa da yanayinsa, kuma ba za a taɓa taruwa a zama ɗaya ba." Javid ya ce, "Haka ne kam, yanzu bari in barka ka huta, ka samu kai barci, zuwa gobe da safe sai mu tattauna." Faruk ya ce, "Alright, thank you so much." Javid ya ce, "Karka damu, an zama ɗaya. Duk abin da kake so na sha akwai a fridge. Snacks ma ga su can na sa an haɗa a dining. In kuma akwai wani abu da kake da buƙata, let me know. Sai da safe." "Ok, Allah tashe mu lafiya," Javid ya faɗa. Da ke ɓangaren nasa babba ne, bedroom biyu ne da falo, ya shiga ɗaya ya bar Faruk a ɗaya. Sai da Faruk ya yi sallar isha kafin ya ɗauki waya ya kira ma. Cike da zumuɗi ta amsa kiran tana faɗin, "'Yan Najeriya, da fatan an isa lafiya. Ina ta tunaninka, ina so in kira sai kuma na ce ƙila baka samu nutsuwa ba, kar in takura maka." Faruk ya ce, "Wallahi kuwa na ɗan jima da isa ma, kawai zaman ne ban samu ba sai yanzu. Fatan kina lafiya." "Lafiya lau, ka dai ci abinci ko? Kuma ina fatan babu wata matsala," ma ta faɗa. Faruk ya ce, "Ina lafiya lau, kuma na ci abinci na ƙoshi sosai, kuma babu wata matsala." "Masha Allah, alhamdulillah, haka nake son ji.
Ka tabbatar kana kula min da kanka, kaji ɗan albarka, kuma kar ana wasa da sallah da azkar, duk da cewa na san baka wasa da ibada samsam, amma a ƙara riƙewa da kyau. Ina nan ina taya ka da addu'a da fatan nasara. Ubangiji ya tsare min kai, ya kare min kai daga sharrin mutum da aljan a duk inda za ka kasance. Faruk ya ce, "Amin amin ya Allah ma. Addu'arki da fatan alkhairinki da ke biye da ni a kullum ba zai taɓa ba wasu damar cutar da ni ba. Ina alfahari da kasancewarki mahaifiya a gare ni. Ubangiji ya ƙara miki lafiya da nisan kwana, kuma ibada insha Allahu. Ina turbar da kika ɗora ni babu wasa ko kaɗan." Mata ya ajiyar numfashi kafin ta ce, "Yauwa dala, kuma ana barci da wuri, kar a ce za a kwana akan intanet." Dariya Faruk ya ce, "Okay ma, I love you, good night." Mata amsa da "I love you, night, bye bye." Kafin suka katse wayar. Shiga group ɗin siyayi na five stars suka yi masa sannu da hanya kafin sai ga kiran Zita ya shigo wayarsa. Ta ce, "Friend bro, ya ake ciki ne? Fatan ka sauka lafiya." Faruk ya ce, "Lafiya lau gimbiyata, kamar kwa kin san ina tunanin kiran ki kenan." Zita ta ce, "Ai ko gashi na riga ka. Ya ake ciki ne? Akwai alamun nasara kuwa?" Faruk ya ce, "Eh to, ina jin hakan a jikina kuma ina fatan hakan dai. Ka sa a ranka akwai nasarar. Ka ba wa Ubangiji yaƙini, sai ka ga ya tabbatar da abin da baka taɓa zato ba. Ka roƙe shi cike da yaƙinin samun abin da kake nema, kuma ka sa a ranka tamkar ka samu. Babu shakka Ubangiji shine mai badawa kuma shine mai hanawa. Ina ji a raina komai zai zo da sauƙi. Ni dai babban burina da fatana, duk yadda za a yi kar ka karaya, kuma kar ka fidda tsammani daga rahamar Ubangiji." Zita ta faɗa. Faruk ya ce, "Ta ya ma zan karaya bayan ina da ke jarumar jarumai? Daɗina da ke wani lokacin akwai guntun hankali, ko da yake ina ga mijinki ne yake san miki." Dariya Zita ta ce, "Za ka sani zan yi maganinka. Oya, sai da safe, mijina na buƙata ta." Faruk ya ce, Cingan ba, to Allah tashe mu lafiya." Kashe wayar suka yi duka suna dariya. Wajen ƙarfe 2 na dare ne sai da Faruk ya alwala ya yi nafila kafin ya kwanta. Washe gari da safe bayan ya yi wanka za a kai masa breakfast da Nina ta ce ita za ta kai masa, har da rawar jiki ta karɓe a hannun masu aiki. Ya fito daga wanka kenan yana zaune daga shi sai towel, ko sallama ba ta ba ta kutsa ɗakin kawai da ke bai rufe ƙofar ba turawa ya. Motsin da ya ji ne ya sa shi daga kai. Ta saki wani munafikin murmushi ta ce, "Ga abinci nan an kawo, sai a zauna a ciko. Don na tabbatar wannan ko a Malaysia ma ƙila ɗan aiki ne ko mai gadin gida." Murmushi kawai Faruk ya yi, bai kula ta ba, ya ci gaba da goge ruwan da ke jikinsa da towel ɗin. Da ya ji shiru a tunaninsa ta fita, sai kawai saukar mari ya ji a fuskarsa. A razane ya ɗago jajayen idanuwansa har ta isa bakin ƙofa tana faɗa, "Ɗaya kenan, ko in ce kaɗan ka fara gani, don wallahi Allah sai na yi ma abin da zai sa ka zub da hawaye kamar yadda ni ma ka sa ni zubarwa." Tafasa zuciyar Faruk ta fara yi, ya ji a ransa ya bi ta yi maganinta, wani ɓangaren na zuciyarsa kuma na ba shi haƙuri da danne shi. Tana daga bakin ƙofa ta yi masa wani dogon tsaki tana faɗa, "Mai gadi kawai." Kawar da kai Faruk ya yi zuciyarsa cike fal da sake-sake. Tana fita ta ci karo da Javid da mamaki ya kalle ta. "Janina, ke kuma me ya kawo kina?" Inda inda ta kama can kuma sai ta ce, "An sa su Talatu aiki ne, shi da na ce bara in kawo bako breakfast ɗinsa kar ya gaji da jira." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.